Shi musulmi kullum cikin jihadi yake. To jihadi yakan ɗauki salo daban-daban daban. Ba an ci a hammu jiha ba? Wallahi na rantse muku da Allah, a hammu jiha inda aka ɓillo muna da jihadi yanzu babu kamar abu biyu. Ɗaya jahilci. Jahilci. Na biyu talauci. Ashe yau in za mu yi jihadi na kare addinin musulunci, ina ya kamata mu sa ƙwazonmu da kuɗinmu da lokacinmu da hankalinmu? Shine wurin ilmantar da al'umman nan. Jihadi ne. Na biyu kuma azurta al'umman nan. Shi yasa fa Allah ya sa zakka fa, zakka ɗin da ake karɓa, ana karɓan kuɗin mutane dole dan wa'annan fuqara. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubihim hadda zuwa ƙarshe ko? Don su ne masu rauni. To yau fa addinin nan kuma a ilimi babu ilimin da ya fi mahimmanci, shine awwalu ma yajibu alal mukallaf tasihu imani. Shine na farko a koya mutane tauhidi. Tauhidi ya tsaya a kansu. Wannan satin naka kama wata mace, mijinta ne ya ce a kai ta, tana da aljannu, a kai ta wurin boka ya cire mata aljannu guda huɗu a jikinta. Ta ce ta je aka kai ta, aka biya wajen 70,000. Bokan ne ya ce ta yi zindir, ta yi zindir, ya ɗauko tsintsiya wai yana wani share mata jiki. Akwai tauhidi? Tauhidin ma babu. Tauhidin kuma malamai ma ba su da shi. Yani faqidu shay la yu'ti. Malamai ne ba su da tauhidi, balle ma a ce wai mabiya. Saboda ka awwal shay ilmin tauhidi, domin in ba tauhidi ba shiga aljanna. Na biyu sai ilimin ibada, ya zaka bauta wa Allah? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Yanda zaka bauta Allah, ya zan yi alwala, ya zan yi sallah. Shi yasa su Malik da suka zo duk wani hayaniya bai dame su ba. Ya za a tsare aqida, ya za a tsare yadda zaka bauta wa Allah. Sauran abubuwa duk mai sauƙi ne, duk sauran mai sauƙi ne. A iya alwala, a iya gyara sallah, a iya gyara azumi, a iya gyara, shine ibada, shine ibada da aka ce mu yi. Sannan ilimi na uku shine ilimin duniya. Antum a'lamu bi amri duniyakum. Wallahi sai mun iya ilimin duniya. Wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Kama wannan kamalil umum, in gaba ɗaya ɗungurungun suke yaƙin ku, kuma ku yaƙe su dukansu. In kuma rabi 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 rabi, inda alƙalami da alƙalami, inda takobi da takobi, inda economy mu ma da economy, komai ma, inda zuriya mu ma da zuriya, duk abin da suke muna kama yuqatilunakum kafa. To yau fa suna yaƙin mu da ilimin rashin duniya, sanin duniya. Da haka wani rikici, wani likita ya ce ku ƙyale su, ai da nike likita na kashe dubu a cikinsu. Kuma wallahi duk wanda yake yana da mara lafiya a asibiti domin rashin ma'aikata sai ya gaya maka irin musiba da suke samu. Matan mun sun ji aure, irin zagi da musiba da cin mutunci da suke samu a asibiti. Don me? Don mun rasa. To yanzu jihadinmu dole mu ɗauki kuɗinmu da arzikinmu da komai ƙoƙarinmu mu sabba shi akan neman ilimi, ilimin addini. Yanzu ka duba kuma makarantu da ake maganan tsola kuɗi da ake na tarbiyyar yara. In ka je malaman, me yasa malaman suke sa kuɗi, kuɗin yaye? Ai kuɗin ne nan domin uwaye ne ke son a yi yaye a ba da certificate, uwaye ne ke so, yara ne ke so. Makarantar da ba sa yi ba a zuwa, da makarantar da ba su za yi. Su kuma malaman ta ne suke dan samun abun da za a dan me riƙe. Makarantar da yake kullum tana cikin buƙatar kuɗi, malaman tana buƙatar kuɗi, ana buƙatar kayan aiki, ita ce makaranta islamiyya, ko ba haka ba? To me yasa tunda democracy ake yi, in mutum ya zo muku campaign ka ce to yaya ku kawo subvention, subsidy makarantar islamiyya, a ɗauki albashin malamai. In za ka ɗauki albashin malamai na duk makarantar islamiyya, za mu zaɓe ka.
Duk ɗan siyasa ba zai haka ba? To amma ku ba ku ba, ku kuna can kawai, ina taliya, ina turmi, ina shi ne kawai. To me kawo haka? Jahilcin ko? Saboda haka ilimin addini tauhidi, ilimin fikihu yanda ake ibada, ilimin duniya yanda ake riƙe al'umma ya zama wajibi, shine jihadin wannan zamani. Sannan talauci, wallahi talauci, ku shiga yadda ake kafirta mutane da talauci, kafirta mutane da talauci. Saboda haka duk abin da zai azurta al'umman nan jihadi ne, ya ɗauke mata. Saboda haka na ɗaya farko mai sauƙi mai shine masu kuɗinmu don Allah su dinga fitar da kuɗin zakka. Da duk mai kuɗi zai fitar da 1 cikin 40 cikin dukiyar shi a shekara, wallahi za a rasa miskini. To amma ba sa fitarwa, ko su fitar a kira su 'yan malaman da suka san shi, ku tsaki ji malaman da suka san shi sai kira su dan tara wani ɗan kuɗi ya ba su, dan kar su ce wane bai fitarwa, amma bai fitar da 1 cikin 40 ba. Kun fahimta? Su kuma malaman su ce ai wane yana fitar da zakka, Allah wane shi wani zakka yake fitarwa. Shi ne muke ciki. Kullu sana da aka ce kullu sana kuma, saboda haka yau ɗin nan jihadi fardu, za mu zo mu karanta shi, ya ce fardu kifayatin ko fardu kifaya, farilla ne amma kifaya. In wa'yansu sun yi ya faɗi akan al'umma, amma in wasu ba su yi ba duk yana nan kan al'umma. Saboda haka dukkanmu muna da laifi in mun bar wani musulmi da jahilcin tauhidi. Dukkanmu muna da laifi in mun bar wani musulmi da jahilcin fiqihu, bai iya ibada ba. Dukkanmu muna da laifi in mun bar wani musulmi ko wata musulma a wulaƙanta ta don rashin sanin ilimin duniya. Muna da laifi dukanmu, domin shine jihadi. Kuma an ce kullu sana, kullum ana cikin jihadi ne. Musulmai bai yiwuwa ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah wa ƙyale ka. Wallahi yana kana cikin jihadi da iman. Saboda ka yau in baka same ka talibul ilm aw muallimul ilm, to kai ba jihadi kake yi ba. In baka same ka kana neman arziki don ka rufe wa kanka asiri ka taimaki masakin, kuma baka jihadi. Kuma dole sai ka jihadin nan. Kowa yana da jihadin da zai akan shi. Allah ya taimake mu.